Saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Ummi ta miƙe tsaye ta nufi kicin tana faɗin kya ji da shi. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Amira tana gama kwashe plate ɗin da ya fashe ta zuba a shara, sai ta nufi ɗakin ta cikin wani irin kuka mara misaltuwa. Saman gadon Amal ta faɗa ta kifa tana rera kukanta a hankali yadda wani ba zai ji ba. Shi kenan ta rasa komai. Wata yake so ba ni ba, shi ma na rasa shi. Tausayin kanta take da kanta, tana tunanin irin rayuwar da ta yi nan gaba bayan ta rasa duk wani abin da za ta iya saka ta farin ciki. A hankali Halima ta turo ƙofar ta shigo, fuskar ta ɗauke da tausayin Amira, wanda har zuciyarta haka ne. Kusa da ita ta zauna ta kai hannu ta taɓa ta. Ki yi haƙuri Amira, ni kaina ban san haka zai faru ba. Da sauri Amira ta ɗago ta kalle ta da idonta da suka canja kala saboda kuka. Ke ma kin yarda da na rasa ɗan uwanki ko? Babu wani abin da za a yi ki. Dan Allah ki taimaka min Halima, ke ma mace ce, za ki iya shiga halin da na shiga. Kin san irin abin da nake ji, wallahi ina son yaya kuma tsakani da Allah zan zauna da shi. Idan har na ci amanarsa, na yarda amanar Allah ta ci ni. Na rantse da Allah ba zan cutar da shi ba. Kuka take sosai zuciyarta a narke. Ta kama hannayen Halima ta riƙe tana mai jin kamar Halima ta mata maganin damuwarta. Cikin kuka Halima ta ce, babu wani taimako da zan yi miki Amira. Big Bro babu mai saka shi dole idan ba Ummi ba, kuma idan har ya nuna baya so, ita ma bata so. Babu abin da ya cutar da ke kamar zama ba gurin iyaye ba. Ba zan iya koma ba, ban san ya zan yi na koma ba. Ya zube a ƙasa zaune tana rushe sabon kuka. Halima ta riƙe ta tana ba ta haƙuri kamin ta tashi cikin ɓacin rai ta nufi hanyar fita. Amal ta samu tsaye jikin ƙofar sai wani wuƙi-wuƙi da ido. Ummi tana kiran ki. Ta faɗa a gajarance. Sannan ta falfala da gudu ta nufi ɗakin Ummi ɗin. Halima ta nufa mata baya tana share hawayenta. Kuskusarar Amal na yi gurin Ummi, hakan ya tabbatar ma da Halima Amal bata ji abin da suke cewa ba. Mita na gaban madubi, Ummi tana ɗanɗasa kwalliya ita da Fauza. Dan su ba su ma san Abdul ya dawo ba. Ummi ga ni ta faɗa yadda take ƙoƙarin zama kusa da ita. Gulma ta kuke yi? Da sauri Halima ta sake kallon Ummi baki sake kamin ta mayar duk wata gurin Amal. Amma yarinyar nan munafuka ce ki wallahi, gulmar da kika ce na yi, ai ko sai na miki ɗan banzan duka a gidan nan. Ummi ta katse mata tsawa. A'a, kan me maganar me kuke da ita har kuke kuka? Wallahi akan Big Bro ne, dan ta ji ya samu mata shine take kuka, ina ba ta haƙuri. Dan ya samu mata sai aka yi me? Kina son shi? Kin san son shi take sosai wallahi. Amma dai Halima baki da hankali. Ke ko a mafarki aka ce yayanki zai aure ta? Idan kika farka kya nemi tsarin Allah, macen da ta zauna da ƴan fashi kika san ciki nawa ta zubar? Ki san zaman ta a nan ma gaba ɗaya riski ba ne? Haba Ummi, ciwon ƴa mace da ƴa mace ne. Yanzu idan ni ce a wannan halin zaki ji daɗi? Ba ita ta ƙaddaro ma kanta ba, kuma ta yi sadaukarwa Big Bro, ita ta cancanci ya so ta wallahi. Ummi kasa magana ta yi saboda mamakin furucin Halima. Misa ta taso daga gadon gaban madubi da take zaune tana faɗin, kin san Ummi za ta iya saka mana guba duka mu mutu idan har ta ji Big Bro ba zai aure ta ba. Kila ma turo ta aka yi. Ta ina ma ta ji yaya zai samu mata, ko dai ta ga alamun ba zai so ta ba ne. Ko ta amsa, kuma wallahi irin waɗannan ne ba tsoron Allah kisan kai suke ba tunda sun saba. Ran Halima ya ɓaci sosai. Ku daina tantama akan mutane, hakan ba kyau. Allah ma yana karɓar tubar bayansa, balle kuma mu. Shigowar abin nisa duk suka watsar da maganar Fauza da Misa suka fara ɗokin shigowar tare da musu sannu da zuwa. Ai ku ne ba ku san ya dawo ba, don tuntuni muka sani har ya ba mu labarin matarsa da zai aura. Ya ɗaga gira ɗaya yana kallon Amar, ita kuma ta shigar da kai jikin Ummi tare da dariya. Ita ala dole ga auta. My guest, ku fita mu yi magana. Ya faɗa yana ƙoƙarin zama a kujerar da ke fuskantar gadon Ummi. Ba musu duk suka fita har Amal uwar son zance don bata ga alamun wasa a fuskar sa balle ta tsaya. Maganar gaskiya Ummi, ba aiki za ba, gurin yarinyar nan zan koma kawai, ki min addu'a gobe da safe zan dawo. Na gama karantar ka sarau lami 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 da kallon ka kawai nake yi. Allah ya kai ka lafiya, kuma a gaishe mu da ita sosai da sosai. Ai ba gaisuwa ba, ni kaina ban san makomata ba. Zance ɗaya ya faɗo mata. Zancen ɗaya ya faɗo masa Kenan a rai kamin ya ɗago ya saurari zancen da Ummi ta ɗora da shi. Don Allah ka nemo iyayen yarinyar nan idan ba ta iya zuwa ba. So su zo su tafi da ita. Ummi, laifin wa? Idan na yi magana ai cewa kike na ɗaga mata ƙafa. Ai ba ƙafa ba, komai ai ba ƙafa ba. Komai ma an ɗaga mata, yanzu kam ya kamata a ce tana gaban iyayenta. Miƙewa ya tsaye yana faɗin, kar ki damu Ummi, ina tunanin yin wani abu, zan sanar da ke. Ai akwai mai kula da CCTV camera, amin addu'a jirgin mu zai tashi nan da 10 minutes. Allah ya kiyaye kai ku lafiya. Tasowa ta suka fito tare da shi, yana labarta mata maganar da suka yi da mai martaba. Ko da ya isa airport sauran minti 3 jirgin ya tashi, a bakka da manya, a take aka masa cikin ya wuce. Bai da sukuni har sai da jirgin sa ya sauka garin Kaduna. Yana sauka a airport ya waya daga Abuja, suka kuma saka shi a waya a Kaduna. Cikin minti 20 sai ga direba ya zo cikin uniform ɗinsu sun zo ɗaukar sa. A cikin motar ya sha ruwa kamin ya buɗe biskit ya ɗan ci kaɗan yana faɗa musu inda za su kai shi. A masallacin unguwar ya ce a aje shi, suna yin fakin da sauri wani ya fito daga cikin motar ya zo ya buɗe masa yana sara masa. Umarni ya ba su na su je sai ya neme su. Ba musu suka sake sara masa suka koma cikin motar suka juya. Iyaye kamar bai kula da mutanen da suke kallon sa ba, ya alwarsa ya bi jam'i har aka gama sallar, kowa da abin da yake faɗa. Wasu wai ya zo bincike ne, wasu kuma akwai wanda zai kama. Shi dai yana gama sallar la'asar ya kama hanyar kwana da za ta sada shi gidan su Lamiɗo. Daman daga masallacin zuwa cikin gidan babu wani nisa sosai. Hango Mustapha ya yi ya sa shi sauri ya jiyo ya ciro wayarsa aljihu lambar direban mai martaba da ke gidansa da suka sauka da ke Kaduna. Cikin mutanen da ba su fi 11 ba sai ga direban ya iso. Bai kai ko ina ba sai gaban Abdul. Da sauri Abdul ya buɗe ya shiga ya nuna masa inda zai je. Mustapha na zaune gindin wani ice yana kallon motar har suka faka daidai ƙofar gidan su Lamiɗo. Ya mai da hankali sosai don son ganin wanda zai fito daga motar. Sai kawai ya ga baƙuwar fuska ta fito daga gidan gaba a mazaunin direba yana buga ƙofar gidan su Lamiɗo. Waye suka amsa daga ciki kamar kamin ɗan uwa ne ya fito wajen ganin mai buga ƙofa. Shiga ciki ka ce Abdullahi daga Katsina yana sallama da Namra. To ya juya da gudu ya koma. Shi kuma direban ya juya da mayar da saƙo ga Lamiɗo. Wai an ce ba ta nan. Yaron ya faɗa yana tsaye cikin ƙofar gidan. Abdul ya buɗe motar da kansa ya fito. Ka je ka ce mata idan bata fito ba ni zan shigo. Ya ce da yaron babu alamun wasa a maganarsa. Hakan ma a yanayinsa. Da gudu yaron ya koma, ko minti 2 ba sai ga Namra ta fito cikin farin hijabi ta doso inda yake. Yana kallon ta dukkanin tsoron ta je gare ta, kalaman da ya tare ta sai ya watsa mata marar daɗi, sai duk ya neme su ya rasa har ta ƙaraso kusa da shi ta tsaya. Ban ce ka sake zuwa nan ba? Jiya jiya ban maimaita maka wannan magana ba, ka ɓace a ƙofar gidan nan, ta faɗa a tsawace. Fuska ma ba a nure limshe ido Abdul ya buɗe ya kalle ta. Kin burge ni idan kina bani umarni, dama a ce bakinki bai iya faɗar ƙarya ba. Kin ce baki da aure bayan kina da shi. Idan na maka ƙarya nawa zaka bani? Me ya riba ta idan na maka ƙarya bayan ka tambaye ni tsakani da Allah? Amma 'yan gidanku sun tabbatar mana da kina da aure. Asim bai sake ki ba. Wani irin kallo ta jefa mai mai cike da tashin hankali da mamaki. Ina ka san 'yan gidanmu? Wa ya faɗa maka sunan mijina? Waye kai? Me kake nema a gare ni? Na je har gidanku na nemi aurenki kuma sun tabbatar min da kina da aure. Aurenki bai mutu ba. Ta ɗaura hannu saman kai. Na shiga uku na lalace. Ka ɓata komai yanzu shikenan ba za su karɓe ni ba. Me yasa baka bari na faɗa musu mutuwar aurena da kaina ba? Kai suna ni Namra. Duk inda na dafa taɓe ni yake yi, ka cuce ni, shi yasa ka tambaye ni dan ka ƙara jefa ni a halin baƙin ciki da damuwa. Wayyo ni Allah! Da ta juya da sauri ta koma ciki tana kuka. Shi dai kallon ta kawai yake har ta gama faɗa masa abin da za ta faɗa masa ta juya ta shiga. Jikinsa ya yi sanyi sosai. Ko bata faɗa masa ba ya san tabbas akwai wani abu da yake faruwa. Tunda ya ga hawayenta suna zuba a idonta. Juyawa ya zai buɗe motar ya shiga sai ga Mustapha ya iso. Ranka shi daɗe, na je kai maka kayan aka hana ni shiga kuma aka ƙi karɓa wai baka nan. Ko kallon sa Abdul ya shiga ɗaga masa hannu, na bar maka. Ya shiga motar cikin rashin jin daɗin rai tun kamin su bar unguwar kalaman Nura suka riƙa dawo masa. Idan ya tuna hawayen da ya suka gani a idanunta sai ya ji wani abu ya tsaya masa a zuciyarsa marar daɗi. Ranka ya daɗe, ina za mu je? Ya tambaya ganin har sun hau titi amma Abdul bai ce komai ba. Masaukin mai martaba, ya faɗa cikin sanyin muryarsa mai nuna mutum yana cikin damuwa. Da kuka Namra ta shiga gidan bata kula su Naina da ke tsakar gida ba suna gyara gida. Ta wuce ɗakin Uwani saman katifa ta fara tana ci gaba da rera kuka. Duk mamaki ne ya kama su, daman tun jiya ba su gane kanta ba. Uwani yake gani mana. Lamiɗo ya faɗa yana kallon Uwani duk da ya ji babu daɗi ganin tana hawaye. Da sauri Uwani ta tashi ta shiga ɗakin, hannu ta kai ta ɗago Naura tana tambayar ta. Lafiya, me ya same ki? Sai kawai Naura ta faɗa cikin ta ci gaba da kuka, jin kukan nata ya ƙara ya sa Naina shigowa ɗakin. Ke lafiya, me ya same ta? Wallahi ni ma ta kasa min magana sai kuka take. To Allah dai ya sa lafiya, ko wani ne ya mutu. Sai a lokacin Nura ta samu ta girgiza musu kai ta sa hannu ta share hawayenta.
Mutumin da ya zo yanzu shine mutumin da ya zo jiya, kuma shine mutumin da ya kaɗe Lamiɗo. Ba shi ne ta zauna ta sake baki don son labari. Uwani kuma ta yi ma Namra kallon mamaki. To me ya kawo shi? Me ya ce miki? A nan Namra ta kwashe abin da ya faru ta faɗa musu, sai dai bata yarda ta faɗa musu sanin da ta yi masa a Katsina ba. Dukansu sun cika da mamaki, ba ma kamar Naina take ganin kamar lokacin ya zo gidansu ba su yi ido biyu da Namra ba. Amma Namra, in ban da abinki me abin aibu a ciki? Ki da Allah ya kawo miki ɗauki yanzu ko abin tsohon mijin nan naki ya miki, ai wannan idan kika duba sakamako ne Allah zai miki. Uwa ne na kai aya Namra ta yi mata kallon baki fahimce ni ba. Ya ƙara ɓata min komai uwa ne. Yanzu iyayena sun ji aure na ya mutu kuma za su yi tunanin ko ni ce na tura sa neman aure na, idan yanzu na koma gida ban san me zan ce musu ba. Ne ta faɗa ta kai ta kalle ta. A yadda na fahimta, idan har yana son ki da gasken ne, hakan ba zai sa ya ƙi ki ba. Ya so ni ko ya ƙi ni duka ɗaya ne a gurina. Ban shirya mutuwa sau biyu ba, ban shirya yaudarar namiji ba. Wani namiji ba zai sake ɗiga min baƙin ciki a rayuwata ba. Na rufe shafin namiji a rayuwata, don haka ni ba shi nake ji ba, iyayena nake ji da makomata. Duk shiru suka yi suna sauraron kukan da take rerawa kamin hankalinsu ya koma kan salamar da Mustapha yake. Ne ta tashi ta fita, uwani kuma ta tsaya yana ba wa Namra haƙuri. Maraba da Mustapha, yau an dawo shago da wuri. Ya zauna ya saman kujerar tsakar gidan da mata yana faɗin, wallahi yau ba mu je ba. Ya mai jiki? Jiki ya yi sauƙi alhamdulillah. Ya miƙe ya amsa da kansa ya miƙa masa hannu suka gaisa. Allah ya sa ƙara sauƙi. Na kun yi wani babban baƙo ne a waje amma kamar bai shigo cikin gidan ba. Eh, gurin Namra ya zo, ɗan uwanta ne, cewar Lamiɗo kafin Naina ta amsa. Wai ɗan sarkin nan ne da ya kaɗe ta shine ya zo wai yana son ta kuma har ya je can gida ita bata ma sani ba. Da sauri Lamiɗo ya kalli Naina, wani irin abu ya doki ƙirjinsa, bai ji daɗin maganar ba kuma bai ji rashin daɗin ta ba, sai ya samu kansa cikin wani kalar yanayi na daban. Me ta ce masa? Ai na ga ta dawo ta kuka. Ya tambaya kamar ba komai, sai a baɗi ne yana jin zuciyarsa kamar ta rabe biyu. Annan ta kwashe labarin da Namra ta faɗa musu, ta faɗa ma Lamiɗo. Ba duka maza ne 'yan iska ba, ba duka maza ne mayaudara ba, ba tare aka zama ɗaya ba. Yadda wani yake da kwaɗayi ba haka wani yake da shi ba. Ba tare an zama ɗaya ba, ya faɗa a hankali yana kallon wani gurin kamar mai nazari. Har Naina ta buɗe baki za ta yi magana sai Mustapha ya jinjina kai ya ce, amma abin ya bani mamaki, wannan mutumin ya yi min kama da wanda na sani, kuma shi ne mutumin da ya aiko yaronsa ya kira ni a bani wanki, ya ɗauki 11,000 ya bani wai na mai wanki. Har yake rubuta min wai shi ɗan uwanku ne, kuma yana zuwa gidan. Da na je kai masa wankin aka ce min baya nan, ina nan ma zaune sai na gansa, ina masa magana wai ya bani tufafin gaba ɗaya. Lamiɗo ya riƙe baki, wallahi ba mu da alaƙa da shi, ai baka nan lokacin da ya kaɗe ni da ka gani, anya ma ba yana da wata muguwar manufa ba ce akan yarinyar nan da mu na mamma. Naina ce saurin rufe masa baki, dan Allah karfa mana asiri, ɗan sarki ne. Dan yana ɗan sarki fa, sai me? Ba a da ikon faɗar gaskiya, ko kuke tsoron sa. Mustapha ma ya saki baki, kai dai karfa mana asiri. Kuma menene iyaka ka yi addu'a ka zura mu mujiya. Wallahi ba zan yi ba, zan zuba ido wani ya cutar da yarinyar nan ba. Iya wahalar da ta sha ta isa haka, ya faɗa cikin ɓacin rai. Mustapha ya miƙe tsaye bakin cike da maganganu da bai samu furtawa ba. Ya musu Allah ya sauwaƙe. Amin, na gode Mustapha. Da ya ce ta amsa da haka, Lamiɗo kam hankalinsu na can wani gurin. Samun kansa ya yi da damuwar abin da ya kamata a ce ya dame shi ba, ya sara sukunninsa tuni hawayen da ya gani sun zuba idon Namra. Na ɓata komai, na ƙara ruguza mata rayuwa, me take nufi da haka? Magana yake yi ma kansa yana kallon TV, babu abin da kunnuwansu suke buƙata yanzu kamar jin labarin Namra. Allah kai ka san ina son yarinyar nan, kuma Allah kai ka saka min son ta. Ya Rabbi ka taimake ni, wallahi daga gani sai ta yi taurin kai. Ya ci a fuskarsa yana busar da iskar bakinsa. Can kuma ya kai dubansa ga wayar da ke gefensa ya ɗauka ya danna lambar Ummi. Bugu ɗaya Amal ta ɗauka. Dude, za ka ci gaba da bani labarin matarka ko? Murmushi ya mata mara sauti kamar tana gabansa. Ina Ummi? Tana falo. Ni ina game da wayarta. To ki ce mata na isa lafiya ƙalau kin ji? Bai jira abin da ta ce bai kashe wayar yana sauka ajiyar zuciya. San bai jin yau zai iya haƙura bai ji labarin Namra ba. Dare kawai ke jira ya masa ya koma unguwar. Sai dai me idan mata ce ba ta faɗa masa ba fa. To ya zai yi? Ni wallahi tsoro ma yarinyar nan take bani. Ya sake magana a fili kamar mai magana da wani. Miƙewa ya tsaye nufi ɗaki yana ware hannayensa. Ina ta ƙoƙarin zama mahaukaci akan wannan yarinyar. Allah ka jarabce ni da wannan hanyar kuma. Rashida. Da taimakon Tima suka kwashe duk wani abu da amfanin da suka mayar gidan mahaifinta da ya bata. Ɗan madaidaicin gida ne mai ɗauke da ɗakuna biyar da kuma madaidaicin tsakar gida. Gidan ya yi datti sosai duk da kasancewar ba a taɓa zama a cikinsa ba. Sai dai da daɗewa aka yi aka buɗe shi ya sha komai kamar an yi yaƙi a cikinsa. Tare da Tima suka jera komai, sam bata yarda da ta nuna Tima damuwarta akan komawarta gidan ba. Hasali ma tana yawaita maimaita ita hakan ya fi mata daɗi, kuma ita ce ta nemi Daɗi ya bata gidan. Alhalin ba haka ba ne. Yadda hawaye suka yi ƙoƙarin zuwa mata sai ta yi ƙoƙarin ta mai da shi.
Sai da abin Tima ta saka samun nutsuwa da shi, ganin babu ɗan uwanta ko ɗaya da ya zo a raka ta gidan ko kuma su tursasa akan kar ta bar wancan gidan ta dawo nan ita kaɗai. Bata nuna mata komai ba har suka gama tsara komai, suka share inda za su iya. Sauran ta ce almajirai zai gyara mata. Dab da za su fita, Momi ta iso gidan da kukanta kamar wacce ake cirewa rai. Duk dauriyar Rashida take, sai da ta fara nata kuka. Sai da ita Momi aka rasa mai ba wani haƙuri. Ni wallahi san ban ga amfanin wannan kukan ba. Me na barin gida, Rashida, in ban da abinki? Ai ƙara ki zauna cikin danginki. Ko idanuwa ai kya rage. Rashida ta share hawaye tana jan majina. Ni na zaɓi zama a nan, na fi son na zauna ni kaɗai. Momi kan bata iya cewa komai ba, sai kawai ta miƙe tsaye tana faɗin. Dadinki ya ce zai aiko miki da abubuwa da kayan abinci da kuɗi da duk abin da kike so. Ki riƙa faɗa masa.
Tom, masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.